Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masoya, ba za na manta da ku ba, kuna nunan ƙauna ba da wai ba. Ku ɗau haƙuri zai zan muku.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila wanda Aisha B. Nasir ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Alamin yana zaune a cikin ofis ɗinsa. Safiya ta murda ƙofa ta shiga, inda ta same shi zaune yana danne-danne a laptop. Ya ce mata ta zauna. Ta zauna, sai dai idanunta na kansa. Ɗago kansa ya yi yana kallonta, ita ma ba ta ɗauke idon nata ba. Wani kallo take yi masa mai wahalar fassaruwa, wanda ya tabbatar mana ba na so ba ne kuma ba na ƙauna ba ne. Sai dai yana da wahalar ganewa. Ɗauke idonsa ya yi don idonta kaifi yake masa. Bayani ya so yi mata kan yadda tafiyar tasu za ta kasance, da yadda Sofi ta yi tsarinta. Ta karɓi fayil ɗin ta koma ta zauna. Sa, idan babu damuwa zan so na je gida, saboda ban sanar ba. Ok, to in za mu wuce airport sai mu biya ko? Ya amsa mata yana ayyukansa, kamar hankalinsa baya kanta. Daga haka suka ci gaba da tattaunawa duk akan ayyukan nasu. Sannan ya dubi agogo da ke ɗaure a hannunsa. Nan da awa 2 insha Allahu za mu wuce, ya faɗa haɗi da miƙewa. Ya yi gaba, ita kuma ta bi shi a baya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa ɗorawa zami. Wajen kamfanin suka fito, ya shiga bayan motar. Dama tuni direban yana ciki. Ganin haka ya sa ta buɗe gaba ta shiga ta zauna. Suka soma tafiya. Makarantar su Dalin suka je. Dalin har wani daɗi ta ji da ta ga Al'amin da Safiya a tare. Sallama suka yi, ta yi musu fatan alkhairi suka wuce. Ba tare da ya bata umarni ba, ta yi wa direba kwatancen gidan nasu. Shi ma bai damu da cewa komai ba. Ba su daɗe ba nan ma suka isa ƙofar gidan, ta shiga ta bar su a waje. A tsakiyar gida ta tadda iya, nan ta yi mata bayanin komai, ta ɗauko wata 'yar ƙaramar jaka, ta zuba kayanta ta fito. Direba ya buɗe mata boot ta saka akwatin sannan ta shiga motar. Me kike nufi da kika shiga gaba bayan kin gama tsayar da mu, cewar Al'amin. Bata ce komai ba ta dawo baya. Yi haƙuri, ta faɗa cikin sanyin murya wacce ta kashe wa Al'amin jiki duk ya ji babu daɗi. Tana kallon ƙwayar idanunsa. Juyar da kansa ya yi ya fara kallon taga. Ta rufe motar, direba kuma ya soma tafiya. Kallonsa Safiya ta yi, idansa na kan windo, wanda a zahiri hankalinsa na kan Safiya ne. Sosai ta ƙura masa ido, ba tare da ta sani ba, a ranta ta ce, Alamin, lokaci yayi da zan ɗauki fansar abin da kai min. Lokaci yayi da zan rama abin da kai wa mahaifina. Kuma lokaci yayi da zan fanshe haushina da cin zarafina da kai. Alamin, yadda na wulaƙanta ni da ‘yan uwana, kai ma sai na wulaƙanta ka, yau ga ni ga ka. Da da hali, wallahi da na kashe ka yanzu, kowa ma ya huta. Sai dai abin ba zai ƙayatar ba, domin zan fi so ka ɗanɗana kwatankwacin wanda na ɗanɗana. Sai na shayar da kai ruwan baƙin ciki, sai ka yi kuka ka roƙe ni. Cike da tarin nadamar abin da ka yi, wannan alƙawari ne. Kana ganin kana da kuɗi, shi yasa ba a hukunta ka a kan laifin da ka yi ko? To ni Safiya zan hukunta ka da hannuna kuma hukunci mai tsauri. Tunaninta ya katse jin an dafa ta. Ɗan firgita ta yi tana zara idanu. Me kike tunani ne haka? Nan ma ta kafe shi da idanuwa. Sai ya juyar da kansa kawai ya ci gaba da faɗin. Ina ta yi miki magana kin tafi wani tunanin daban. Lamshe ido ta yi tare da kawar da kanta. Ina tunanin ‘yan uwana ne da ba su da kowa kuma zan tafi na bar su. To, wannan ni ya shafe ni ne? Dama ni ma ban ce ya shafe ka ba, amsa ce dai kawai na baka. Juyowa yayi yana ƙara kallanta, ita kuma ta kau da kanta. Haka ake wa Ubangida magana? A yi min afuwa, tuntuɓan harshe ne. Good. To, nan gaba idan za ki yi tunanin, kar ki sake kafe ni da waɗannan ƙwalaƙwalan idanuwan naki. Ki kalli wani gurin, kin ga ba zan damu ba, balle na tambaye ki tunanin me kike yi. Domin na lura kin faye kallo. Sai ka ce baki taɓa ganin namiji mai kyau ba. Safiya dai bata ce da shi komai ba, shi ma kuma bai damu ba.
Haka har suka isa airport, suka ci gaba da zaman su shiru. Jirgi ya lula da su sararin samaniya. Safiya na zaune a bakin tagar jirgin, shi kuma yana gefenta. Ta ɗan lallaɓe jikinta da shawel saboda sanyi da raɓar AC. Baccinta take yi hankali kwance, Al'amin ya ɗan kalle ta. Bai taɓa ƙare mata kallo ba sai yanzu. Idanuwansa ne suka sauka akan wani zobe da ke hannunta na hagu a dogon yatsanta. Da alama zoben na gwal ne. Ba tare da ya sani ba, cikin azama ya ɗago hannun nata yana kallon zoben cike da mamakin, domin kuwa ya san zoben. Bude idanu Safiya ta yi suka sauka akan Alamin da ya riƙe hannuwanta yana kallon zoben hannunta. Da sauri ya saki hannun nata, ita ma ta mai da idanunta ta rufe. A ina kika samu zoben nan? Me kake nufi, kamar ya? Inda kika samu zoben nan nake tambayar ki. Siyansa na yi, ta ba shi amsa a taƙaice. Kada kai kawai yayi don ya san ba ta da kuɗin da za ta sayi zoben. Safiya ta yi saurin ɓoye hannunta don zai iya zame mata barazana. Shaf ta manta bata cire ba, yanzu kuma kar ta cire ya gane wani abu. A gidan da aka yi furnishing ɗin Al'amin suka sauka, duk yaransa masu kula da shi suna nan. Kasancewar tafiyar bazata ya yi, bai tafi da kowannensu ba. Safiya tana tsaye jikin tagar tana kallon yanayin garin na US. Tsayin mintuna sannan ta dawo gaban madubin da ke ɗakin. Don babban ɗaki ne irin na manyan hotel ɗin nan. Yatsanta ta kalla sai ta tuna da zoben hannunta. A hankali ta saka sabulu ta cire zoben don ya kama hannun nata sosai. Ya Arfat, ka yi haƙuri. Na cire zoben da na yi alkawarin ba zan cire ba. Sai dai rashin cire shi zai iya jawo min matsala da tarayyata da Alamin, saboda amintakar da ke tsakaninku a shekarun baya. Ɓoye zoben ta yi cikin jakar kayanta, sannan ta samu guri ta zauna a bakin gadon. Sam ba ta jin bacci, ko da yake ta sha bacci a cikin jirgi. A hankali take tafiya cikin farfajiyar gidan, tana kallon ko'ina, duk da dare ne, amma tamkar rana. Shuke-shuke ne a ko'ina abin ban sha'awa. Jinjina dukiya irin ta su Al'amin take. Ko iya wannan gidan ne da su, ai shi ma kuɗi ne. Safiya ta yi wanka ta sake shiri cikin atamfa abinta, ta saka gyalanta. Ta yi kyau sosai ɗagwas da ita, kasancewar gari ya waye. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, ta ba da izinin shigowa. Samir babban yaron Al'amin ne. Gaida ita yayi ta amsa, sannan ya ce, "Oga yana dining, ki fito ku yi breakfast." "To gani nan fitowa," ta ba shi amsa. Samir ya juya ya fita. Zama ta yi tana kallon kanta, sannan ta miƙe ta juya ta fita. Sallama ta yi masa wacce bai dami ya amsa ba. Ta tsaya tana jiran ya bata umarnin zama. Abincinsa yake ci bai kula ta ba, ita ma bata ce da shi komai ba. Ba tare da ya ɗago ya kalli inda take ba ya ce, "Kin tsaya min aka, baki iya gaisuwa ba ne? Ko baki ga kujerun zama ba?" Kallonsa ta yi sam hankalinsa baya kanta. A hankali ta matsa ta ja kujera ta zauna. Serving ɗinta mai aiki ya yi wanda dama jira yake ta zauna sannan ya tafi. Abincinta ta soma ci bayan ta yi bismillah a hankali cike da nutsuwa. Ɗagowa ya yi ya kalle ta tana cin abincin cikin nutsuwa. Idanuwansa suka kai kan hannunta na hagu wanda yake kan teburin. Alamar shatan zoben ya gani wanda ya tabbatar na jiya ne ta cire shi. Murmushin gefen baki ya yi kawai sai ya mai da kansa ya ci gaba da cin abincin nasa. Ita kuwa duk bata san me yake yi ba. Haɗuwar tsarin takalminta da tiles ɗin ne yake ba da wata ƙara kwas kwas kwas. Jin sawun takalmi ya sa Alamin da Safiya ɗaga idanuwansu. Suna duban falon cikin shigarta mai fidda tsiraici da ta saba yi koyaushe ta ƙaraso har inda suke. Safiya wacce tuni ta mai da kanta ta ci gaba da cin abincin nata. Shi ma Al'amin ya ɗauke kansa tamkar ba su san da mutum a wurin ba. Jan kujerar kusa da Safiya ta yi ta zauna tana duban Al'amin. Ashe ka zo ƙasar? Babu wanda ya tanka ta a cikinsu. Don ba ƙaramar tsana Al'amin ke yi wa Richard ba. Babu abin da bai yi ba wanda zai sa Richard ta tsane shi, amma duk a banza. Wancan karin ita ce ta yi sanadin faɗawarsa halaka aka watsa pictures ɗin shi. Miƙewa Richard ta yi tare da buga tebur ɗin da ke gabansu, wanda bai girgiza ba saboda glass ne mai kauri. Haba Al'amin, wai me yasa baka jin kunyar yarfa ni a gaban kowa? Cafko kan Safiya ta yi ta baya, wanda ta haɗa har da gashin kan nata. Safiya ta saki cokalin ba tare da ta yi yunƙurin ƙwace kanta ba.
Akan wannan yarinyar kake min wulaƙanci? Dama na ji masu yi maka hidima na raɗe raɗin wai ita za ka aura. To wallahi na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni a kanta. Ko nan saboda kaga ita fara ce. Miƙewa Al'amin ya yi a fusace. Richard, ki sakar mata kai. Ƙara damƙewa ta yi, Safiya kuwa ko gezau, kuma sam ba ta yi yunƙurin ƙwatar kanta ba. Duk kuwa da wuyanta ya ƙage saboda riƙon da aka yi wa kan nata. Safiya ce ta yunƙura ta miƙe don ta gaji da zaman, wanda garin haka ɗan kwalin nata ya yi da sulalewa. Dama gyalen nata ya daɗe a ƙasa. Hakan ya bayyanar da gashin kanta, ya sauka yana sheƙi. Ja baya Risha ta yi tana kallonta, da azama ta sunkuya ta ɗau ɗan kwalinta da gyalenta ta ɗaura ta koma ta yi zamanta. Al'amin kuwa kasa motsawa ya yi saboda mamaki. Aikin banza, ashe ma har attach take sakawa. Richard ta faɗa tana ƙara fusge ɗan kwalin kan Safiya wai za ta cire attach ɗin. A ƙufule Safiya ta tashi tare da gaurawa Richard mari. Da muryarta mai sanyin daɗi ta ce, "Ki fita harkata. Da farko ban tanka ki ba, na gwada hankalinki ne, sai na ga ashe ba ki da shi. Don haka ki kiyaye, don Safiya ba a yi mata abu ba ta rama ba." Kalamanta na ƙarshe su ne suka saka Al'amin saurin kallonta sosai tamkar mai nazari. Ita kuma ta ɗau ɗan kwalinta ta bar sa a nan. Har ta ɓace bai daina kallonta ba. Ko me yasa? Oho! Rashid ta duba Al'amin, ka san duk son ka ne ya jawo. Juyawa ya yi ba tare da ya ƙarasa jin abin da za ta ce ba, ya yi ɗakinsa don ba shi da buƙatar hakan. Safiya zama ta yi a bakin gado ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Samir ne ya ƙwanƙwasa ɗakin ta ba shi izinin shigowa. Oga ya ce ki shirya, nan da minti 10 za ku fita. Ta amsa masa ta hanyar gyaɗa kanta kawai. Wani hadimi ne ya ƙara shigowa tun Samir bai kai ga fita ba. Ya ƙaraso ya ajiye wata leda a kan gadon. Yallaɓai ya ce, "Wannan kayan za ki saka, saboda gurin da za ku je yana da muhimmanci." Shi ma gyaɗa masa kai ta yi suka fita. Buɗe ledar ta yi. Doguwar riga ta gani ash color da ratsin black, sai wadataccen gyale da takalmi. Kallonsu take yi tana son sanin manufar Al'amin da ya aiko mata da su. Wayar telefon ɗin da ke ɗakin ta yi ringin, ta ƙarasa ta ɗauka, muryarsa ta doki kunnenta. Nan ba kamar Najeriya ba ne. Matsayinki na PA ɗina ba zai yiwu ki sa atamfa ba, ki yi tunanin za ki bi ni. Saboda haka, ki hanzarta sauyawa don muna da ayyuka da yawa. Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo sannan ta juya ta ɗauko rigar ta saka. Cif da cif, musamman da ya kasance ba fitted ba ce, buɗaɗɗiya ce tun daga tsakiya har ƙasa. Takalmin ta ɗauko tana juya shi a hannunta. Baƙi ne mai rufaffen sama ga kuma tsini. Mayarwa ta yi ta ajiye ta ɗauko wani flat shoe ɗinta black ta saka. Ta ɗauko gyalen da ta yane kanta da shi tamkar 'yar tsana. Haka ta fito. In dai ka kalle ta sai ka ƙara. Fuskar tata dama ba mai maiƙo ba ce, don haka bata damu da shafe-shafe ba. Takunta take yi a hankali gami da nutsuwa. Duk ma'aikatan gidan ta tarar a tsaye an jere su, shi kuma yana gabansu a zaune ya harɗe ƙafa. Ƙarasowa ta yi ta samu gu ta tsaya ita ma. Fuskar nan tata dai kada ran kada han kamar kullum. Ta tsaya daga gefensa, shi ma ya miƙe tsaye, ya yi ado cikin fararen kaya. Har wani ɗan ƙyalli kayan suke yi, abin dai sai wanda ya gani. Ina gabatar muku da Safiya a matsayin PA ɗina. Dan na ji kuna raɗe raɗin wai budurwata ce. Sam babu wannan maganar. PA na ce kawai. Na sallame ku, za ku iya tafiya. Samir, kai da James, ku jira ni. Juyawa suka yi suka koma, sai Samir da James suka tsaya. Ya kalle su. Kar ku ƙara barin Richard ta shigo min gida. Musamman kai James, tunda kai ne ke gadin ƙofar. Kai kuma Samir, kar ka sake ka barta ta ƙaraso. Don haka ku kiyaye, in ba haka ba za ku fuskanci mummunan hukunci. Za ku iya tafiya. Duk maganar da harshen Turanci yake yi, duk suka amsa da girmamawa sannan suka fita. Mai da kallonsa ya yi kan Safiya wacce ta sunkuyar da kanta. Ta lula duniyar tunani bata san ma yana yi ba. Tunaninta su Safra ne kawai, sai kuma abban nata da ta tuna. Da irin cin mutuncin da aka yi masa, wani hawaye ne suka kwaranyo mata. Ai dole ma ta ɗauki fansar abin da aka yi mata, ba za ta taɓa ragawa Alamin ba. Taɓa kafaɗar ta yayi ta ɗan firgita tare da ɗaga kanta. Da hanzari ta soma ƙoƙarin ɓoye hawayenta.
Tamkar bai ganta ba, ya yi gaba. "In kin gama tunanin, ki taho mu tafi." Da hanzari ta bi bayansa. Suna zaune a mota dukkaninsu a baya, sai Samir da kuma direba a gaba. "Sir, za mu fara da oda ɗin ne?" Ta tambaye shi. Girgiza mata kai yayi, kawai idonsa na kan yatsanta da ta cire zoben. Sai ya kau da kansa. "Me yasa baki saka takalmin da na aiko miki ba?" Yayi tsini ne. Ni kuma alhamdulillah ina da wadataccen tsayina. Riko yatsanta yayi, "Ina zobenki na jiya?" Ya kafe ta da idanu. Zare idanu ta yi cikin fargabar kar da ya gane. Yadda ta yi reacting ya sa shi tabbatar da abin da yake zargi, ya kura mata ido shi ma. Safiya ta sauke idanuwanta tare da ɓoye zallar gaskiyarta wacce tuni tana rubuta a ƙwayar idonta. Sakin hannun nata yayi, ya juyar da kansa yana kallon tagar. Babu wanda ya ce da wani ƙala. Gaban Safiya sai faɗuwa yake tare da rashin sanin abin yi. Wani gida ta ga direba ya shiga da su, wanda ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Har shaƙi yake yi yana ƙyalli. Fitowa ya yi bayan sun yi fakin. Safiya ma ta fito, ya yi gaba ta bi bayansa tana kallon gidan. Babu shamaki ko neman izini, Alamin ya kunna kansa cikin falon. Yayin da sanyi da ƙamshin room freshener suka gauraye falon. Babu kowa a cikin falon. Kallon Safiya ya yi, "Za ki iya zama." Jikinta a sanyaye ta zauna. Shi ma ya zauna a kusa da ita. "Nan gidan uncle ɗina ne, wanda ya kasance tamkar mahaifi a wurina. Yana tare da matarsa Anti Rabi'a da yaransa biyar. Babban shine Halifa, wanda kuka fara aiki tare. Bari na shiga na yi kiransa. Shi ne za mu tattauna kan aikin da ya kawo mu, tunda shi aikinsa ne." Alamin ya miƙe ya kunna kai ciki. A zabure Safiya ta miƙe ita ma cikin rashin sanin abin yi. Duk ta kiɗime saboda jin bayanin Al'amin. Ai kuwa idanunta fes akan tangame man hoton Uncle da Anti Rabi'a. Sai yaransa biyar cif, duka maza. Ai a sukwane ta yi waje, don zamanta ba ƙaramar barazana ba ne. Farfajiyar gidan ta fita tare da yi wa direba magana. "Gida za ka mai da ni, ba ni da lafiya." Ta faɗa gumi na tsatsafo mata a fuska. Tamkar ana doka rana, duk ta firgice. Da sauri ta shiga gaban motar, shi ma direba ganin yanayinta ya sa shi shiga. Babu jimawa suka fita daga gidan. Wata ajiyar zuciya Safiya ta sauke tana lamshe idanu. Direba ne ya ce, "Yallaɓai, ina zan kai ku?" Kallonsa Safiya ta yi. "Ba ka ganin ni kaɗai ce a motar? Park ɗin da na saba zama za ka kai mu." Muryar Al'amin Safiya ta ji yana faɗin hakan. A hanzarce ta juya tare da ƙura masa ido cikin tsananin mamaki da kaɗuwa. Shi kuwa idanuwansa a lamshe ya jingina bayansa da kujerar motar, hannayensa na harɗe a ƙirjinsa, tamkar bai san me take yi ba. Komawa ta yi ta gyara zamanta tana dafe ƙirjinta da ke dukan uku uku. Zuciyarta na harbawa da matuƙar ƙarfi. Shi wai wannan wani irin mutum ne? Inna lillahi kawai take maimaitawa, tamkar wacce ta yi gamu. Tsayuwar motar tasu ta dawo da ita hankalinta, inda ta ga Al'amin ya fita. Safiya cikin rashin tunanin abin yi ita ma ta sa ƙafa ta fita. Guri ne kore mai yawan shuke-shuke. An ƙawata shi da lilika da kujerun zama a fanni daban-daban da tebura a gaban kujerun. Da tebura a gaban kujerun. Zama ya yi, ita ma ta bi shi ta zauna a kujerar da ke fuskantar shi. Idanuwanta na kallon ƙasa. Oda ya bayar na lemo kawai. Dukkaninsu babu wanda ya ce da ɗan uwansa wani abu. Har aka kawo lemon guda biyu. Alamin ya ɗauka yana sha, ita kuma ko kallon inda lemon yake bata yi ba, don hankalinta ma baya wajen. Hannayenta da suke ajiye Al'amin ya kalla, ji ta yi ya riƙo mata yatsan, wanda ya sa ta saurin ɗagowa tana kallonsa. Ta kafe shi da idanunta, shi ma ita ɗin yake kalla. "Baki min bayanin inda zoben naki yake ba." "Faɗuwa yayi ban gan shi ba," ta ba shi amsa, bayan ta janye idanunta daga nasa. "Amma yadda na gani kamar ya kama ki sosai, tunda na ga har shati ya yi miki a hannun. Ba lallai ya iya sulalewa ba. Da na zo yin wanka ne sai ya isa ka." Safiya ta ɗaga idanuwanta ta zuba su cikin nasa jin ya ambaci sunanta, alhali bai taɓa ambata ba. Sakin yatsan nata yayi sannan ya ɗora da faɗin. "Babu buƙatar yin ƙarya yanzu. Ki sani ranar farko da na ga Safra, na ji tamkar na santa. Sai dai na gaza tuna inda na santa. Kwatsam sai na ganki a matsayin kece Anti Safiyan da ke neman PA a kamfanina. Darling yarinya ce kuma ba mai fahimta ba sosai. Amma ni ba yaro ba ne.
Ke kin sani, yanzu na kai shekara kusan 33. Karan farko na yi tunanin inda na san ki. Ke ma kin san dan shekaru 2 kacal sun shuɗe, ba zai sa na gaza gane ki ba. Duk kuwa da ko can baya ɗin ba wai koyaushe nake ganin ki ba, wanda ko da can sai na yi watanni ma ban gan ki ba, kuma ba magana muke yi ba. Wanda na san ke a tunaninki shi zai sa na kasa gane ki ko? Duk da farkon ganinki da na yi miki ban gane ki ɗin ba, amma ƙwaƙwalwata tana faɗa min na san ki a wani wurin. Sai lokacin da na ga zoben Arfat a hannunki, wanda momi ce ta ba mu zobunan sanda take harkokin gwalagwalai, ta ce mu ajiye nan gaba ma bawa matanmu. Saboda irin amintakar da ke tsakanina da Arfat, wanda ya kasance ɗa ne a wurin baristan mahaifinmu. Arfat ya zama ɗan gida don yakan yi kwana da kwanaki a gidanmu. A lokacin na shiga tunani don na san nawa zoben na bawa Dalin. Arfat kuwa wa ya bawa nasa zoben? Sai na tuna lokacin da nake ce masa Arfat na bawa Dalin nawa zoben ta ajiye min. In na fidda matar aure sai ta bani na kaiwa matar. Kai kuma wa ka bawa naka? Sai ya ce min ni ma na bawa ‘yar uwata ne ajiya. Idan na tashi yin aure sai ta bawa matar tawa. A lokacin na san labarinki a bakin Arfat ko mahaifinki dama na san shi tun yarinta. Ke ɗin ce dai ba magana muke ba balle haɗuwa. Safiya, na san dalilin da yasa kike son zama PA ɗina. Shi ne don ki ɗauki fansar abin da na yi wa mahaifinki har ya jawo aka yanke mai hukuncin kisa ko? Ya ɗan numfasa sannan ya ci gaba. Kuma maganar ki ta safe ta ƙara tabbatar min da hakan sanda kike cewa Richard, Safiya ba a yi mata abu bata rama ba. Safiya ta kafe shi da idanu babu ko gezau, duk kuwa da lugudan da gabanta yake yi. Dalilin da ya sa kenan yau da kika je gidan uncle kika yi saurin guduwa saboda kar Anti Rabi'a ta ganki ko? Wacce ta kasance kanwace a gurin abbanki. A nan ne na ƙara tabbatar da zargin da nake miki. Idanuwan Safiya a kafe babu alamar hawaye ko kuma nadama ta ce, "Eh, ba zan yi maka ƙarya ba. Duk zancen da ka faɗa haka yake." Shiru ne ya ɗan ratsa na ɗan wani lokaci. Duk Safiya ta tsorata, amma sam ta ƙi nunawa a fuskarta. Har lokacin da Al'amin ya kammala shanye lemansa, babu wanda ya ce wa ɗan uwansa wani abu. Miƙewa ya yi, "Mu je," ya faɗa yana yin gaba. Jikinta ya yi la'asar, ta miƙe ta bi bayansa tana tunanin wani irin hukunci zai yanke a kanta. Tunda ya riga ya gane asalinta yanzu, da kuma asalin abin da ya kawo ta gidan. Gida suka koma, ya ce ta shiga ciki. Shi yana da abubuwan da zai yi. Komai a ɗarɗar take yin sa. Ta fita daga motar ta tsaya, su kuma suka ja suka tafi, har suka ɓace mata da gani tana nan tsaye. Sai ta ja jiki ta koma ciki ba tare da ta san abin yi ba. Gari ya waye, Safiya tana zaune kan daddumar sallarta. Tun jiya da suka sauke ta da wajen azahar, ba ta ƙara saka Al'amin a idonta ba. Sai dai idan lokacin cin abinci ya yi, Cook ya zo ya sanar da ita ya kammala, ta fito, don ko Samir ma ba ta gan shi ba. Wanka ta yi ta sauya kayanta, ta sa wani material mai santsi, ta saka hula wacce ta sha ado da duwatsu, sannan ta yafa gyale ɗan daidai misali. Sai ta koma ta kwanta don ba ta da sauran abin yi. Sai wajen ƙarfe 8 ya zo ya sanar mata da cewa ya kammala girkin. Ta miƙe ta fita, sai dai bata zauna cin abincin ba. Gidan ta dinga zagayawa har kicin da kuma ɗakunan. Kwata-kwata ɗakuna uku ne a cikin wannan falon, kuma suna da ɗan nisa da juna. Ɗakin Amin ta shiga wanda yake a wani corridor. Tsaf yake ya sha gyara, tamkar ma mutum bai kwanta a ciki ba. Mamaki ne ya kama Safiya. To ina ya je da sanyin safiyar nan? Jakar kayansa na tsakiyar gadon a buɗe kamar yana haɗa kaya ne. Ƙarasowa ta yi tana duba kayayyakin nasa. Kuɗi ta yi tozali da su masu uban yawa. Daloli ne ta sa hannu ta ɗauka tana jujjuyawa. A fili ta ce, "Da a ce kuɗi ne damuwata, da na ɗauki wannan na tafi da shi. Sai dai ni Al'amin ne damuwata. Don ba zan karya alkawarina na ɗaukar fansa a kan shi ba." Ta mai da kuɗaɗen ta ajiye. Sai ta hangi wani ɗan littafi wanda ta tabbatar diary ne. Buɗewa ta so mai a hankali, rubutu ne a page ɗin farkon kamar haka. Daga yanzu zan dinga bayyana maka dukkan wasu abubuwa da suka shafi rayuwata. Don haka kai ba littafi ba ne, wani ɓangare ne a tare da ni. Sai aka yi sign da sunan Al'amin. A gefe kuma ya saka date na shekaru 2n baya.
Wannan zai yi min amfani, Safiya ta faɗa tana riƙewa gam, sannan ta fita ta bar ɗakin. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.